إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan 7, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1446, wadda yake shine 17 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2025. Allah ta'ala ya ƙaddari sake haɗuwarmu a wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Matnul Ashmawi, wadda idan ba a manta ba muna nan dai a babi da ke bayani akan janaza, wadda mun shiga cikin wannan fasali ya fara mana bayani akan abin da ya shafi janaza, shine ɗawainiyar da ake wa mutum bayan mutuwarsa. Idan mutum ya mutu, akwai ɗawainiyar da ake buƙata a yi masa, wadda da ɗawainiya ce da yake yi ma kansa. Mai yiwa da kansa zai sanya sitira, da kansa zai yi wanka, da kansa zai yi sallah, da kansa zai yi ayyuka. Amma yanzu idan mutuwa ta zo, duk waɗannan sai a yi masa. Ya zama haƙƙi ne da yake da shi akan mutane su yi masa irin wannan ɗawainiyar. Wannan yana nuna mana kowa duk yadda mutum ya rayu, rayuwarsa tabbas tana da ƙarshe. Akwai lokacin da zai zamo rayuwa ta yanke, akwai lokacin da zai zamo ba ana rayuwar a duniya, amma ba na ciki, kai baka ciki, wancan baya ciki. Yadda yanzu aka yi rayuwar da mu wasu ba su nan, haka za a zo a sake ci gaba da rayuwar da wasu mu ma ba mu nan. Wannan kamar aya ce ake nuna mana tabbas duniya ba madawwama ba ce. Duniya kamar gada ce, kamar yadda Hassanul Basri ya faɗi, ya ce ij'alid dunya kal qantira tajuzu alaiha wala ta'murha. Hassanul Basri ya ce ka sanya duniya ta zamo kamar gada da zaka bi kai ka gitta, ba wurin zama ba, ba wurin dawwama ba, ba wurin holewa ba. Haka Hassanul Basri yake nuna ba, yake cewa a kowace rana, kowane wuni, idan gari ya waye, idan rana ta hudo, wunin da kansa zai yi kuwa, in ji Hassanul Basri, ya ce yabna Adam, ana khalqun jadid. Ya ce ya kai ɗan Adam, ni wata halitta ce sabuwa, ni ko ni ana yawmun jadid, ko ni wani wuni ne da ban taɓa zuwa ba. Yau ɗin nan zan maka shaida akan ayyukanka, sannan in na wuce ba zan sake dawowa ba. Fa'amal fiyya, ka dage kai aiki na ƙware a wannan wunin. Wunin shi zai maka wannan yekuwar bilisanil hal, yayi wannan yekuwar ya wuce, gobe yekuwa a wuce, jibi a yekuwa a wuce. Daga ciki sai an samu wunin da ba za ka ƙetare shi ba, daga ciki sai an samu wunin da ba zan ƙetare shi ba. Saboda haka mutum idan ya mutu, irin wannan hidimar za mu zo mu yi masa. Daga ciki shine za mu ci gaba da yi masa addu'o'i. Mun shiga cikin ɓangaren addu'o'in da za a yi ta yi masa. Mun tsaya a waccar addu'ar da muka karanta, inda ake cewa, wato inda muka karanta doguwar addu'a da yake cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzula wa wassi' madkhala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Wa abdilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min alihi, wa zawjan khairan min zawjihi. Anan muka tsaya. Yau za mu ɗaura daga Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Ya Allah, wannan mutumin da muke sallata in ya kasance mai kyautata ayyuka ne, mutumin kirki ne, fazid fi ihsanihi, ka ƙara masa akan wannan kyautatawar da yayi, ka ƙara masa taka kyautatawar don ya samu rahamarka. Domin kyautatawarka kai kaɗai a wurin aiki, wannan ba zai wadatar da kai wurin shiga aljanna ba, wannan ba zai wadatar da mutum wurin kuɓuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa babu mai shiga aljanna sai da rahamar Allah, babu mai shiga aljanna da ayyukansa. Sahabbai suka ce har kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace har ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin min. Yace sai dai idan Ubangiji ya lulluɓe ni da rahamarsa. Kenan mutum ba zai shiga aljanna da aikinsa ba. To Allahumma in kana muhsinan, ya Allah, idan wannan bawan da muke sallata mai kyautatawa ne, mutum ne na ƙwarai da yake aikata ayyuka na ƙwarai, fazid fi ihsanihi, ka ƙara masa akan kyautatawarsa. Wana shine kai masa rahama, ya haɗu da rahamarka ya Ubangiji, ya haɗu da rahamarka ya Ubangiji. Fazid fi ihsanihi. Wa in kana musi'an, in kuma ya kasance mai munan na ayyuka ne, mai muzanta ayyuka ne, bai da ayyuka na ƙwarai, ya fi aikata ayyuka na ɓarna, an fi saninsa ayyuka na sharri, amma dai musulmi ne, bai bar addininsa ba, ya Allah fatajawaz an sayyi'atihi, ya Allah ka yafe masa kurakuransa. At-tajawuzu shine ka ƙetare abu. Idan ka zo kaga abu ka ƙetare shi baka taɓa ba, bi ma'ana kamar ka ƙyale shi ne, shine ake nema ya Allah ka ƙetare masa, bi ma'ana ka ƙetarar da shi daga waɗannan kurakurai. Ya Allah kar ka kama shi da su, ka yi masa afuwa, ka yi masa yafiya, ka yi masa gafara. Wannan shine abin da ake nufi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Idan kuma mai muzantawa ne, ya Allah ka yafe masa, ka yafe masa waɗannan kurakuran. Domin bayin Allah mutane da yawa za su tafi ranar alkiyama da zunubai, amma idan mutane suka je da zunubansu, abun mamaki ga yadda ake musu. Mutanen banza akan ɗaga su a filin alkiyama, a kunyata su da wannan zunuban da suka aikata, a yaɗa abin da suka yi, kowa ɗaura masa ayyukansa. Wannan tashin hankali ne ba ƙarami ba na mutanen banza kenan. Mutanen kirki akan ɗauko su, Allah ta'ala ya tsaida mutumin kirki a gaban shi, ya ce wane ka yi kaza, ka saɓe ni lokaci kaza. Allah ya ƙirgo masa laifukan da ya yi gaba ɗaya, ya ce tabbas ya Ubangiji na saɓe ka, na saɓa maka, amma kai mai afuwa ne. Sai Ubangiji ya ce na maka sitara a duniya, ba wanda ya san kayi, na rufa maka asiri a duniya, jama'a ba san laifinka ba. Allah ta'ala ya ce fa anal yawma asturuk, a yau ma ni zan maka sitara, ba mai gane kana da laifi. Sai Allah ya umarni a wuce da mutum aljanna. Wannan mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai haka Allah zai musu. Sannan akwai illa guda ɗaya, akwai illa guda ɗaya da ita tafi muni, shine kada mutum ya zamo mutumin kirki a fili, mutumin banza a ɓoye. Wannan illa ce mai girma. Wani la Allah zai zo ya ta aikata ayyukansa na alkhairi, shine ayyuka na ƙwarai, amma fa in ya keɓe gefe kuma maɓarnaci ne. Irin wannan hadisin Ibnu Majah, wani hadisi da yake tada hankali na Thauban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'alamanna aqwaman min ummati yatuna yawmal qiyamati bihasanatin amsal jibal tihamata bida fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Allah, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya san wasu mutane a wannan al'ummar za su zo ranar alkiyama da ayyuka na ƙwarai kamar tsaunuka manya, ka kwatanta da tsaunin da ka fi sani. Mai yiwuwa ka ce dutsen BCJ, mai yiwuwa ka ce ina, duk tsaunin da ka sani babba ka kwatanta da shi. Manzo Allah ya ce haka za su zo da ayyuka na lada masu kyau, amma fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura, sai Allah ya rusa ayyukan, sai ya zama ba nasu ba, ba su da ladan komi.
Ga aiki mai kyau sun yi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, sifhum lana ya Rasulallah, jallihim lana ya Rasulallahi, Allah na kuna minhum. Ya manzo Allah, ka gaya mana su waye wa'annan, ka bayyana mana su, saboda kar mu fada inda suka fada, kar mu shiga cikin wannan yanayi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khuzun. Annabi ya ce, ai innahum ikhwanukum, yan uwanku ne, ai bi ma'ana mutane ne irinku, wayanda suka nuna sun yi imani, wayanda suke nuna za su yi ayyuka na ƙwarai, wa min jildatikum, wasu kan ma daga danginku suke, daga yaranku. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce me? Sai ya ce wa'annan, ya ce lakinnahum qaumun idza khalu bi maharimillahi intahakuha. Annabi ya ce sai dai illar su, ga su mutane ne na ƙwarai, ga su, amma idan suka keɓe gefe sai su keta haddin Allah. Wannan shine illar. Idan mutum zai koma gefe keta haddin Allah, ya nuna ba tsoron Allah yake ba, Allah mutane yake tsoro, ba zai yi a gaban mutane ba, amma zai ɓuye yi. To wannan shine ba a so. Idan kana da imani, imanin ka ya riƙe ka a cikin mutane, kuma imanin ka ya riƙe ka lokacin da ka faku baka cikin mutane. Yadda imanin ka zai maka aiki, ba za ka yadda ka saɓi Allah gaban mutane ba. Imanin ka ya maka aiki, ba za ka saɓi Allah a gefe ba. Yadda imaninka zai baka kariya, ba za ka bayyana sabon Allah ba. Imaninka ya sake baka kariya idan imaninka ya kai, yadda ba za ka saɓi Allah a gefe ba idan mutane ba su ganinka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, innahum qaumun idza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Ya ce wasu mutane ne wanda idan suka keɓe suka ga abin da Allah ya haramta, intahakuha, sai su keta, su aikata, su yi barnar, saboda mutane ba su ganin su. Saboda haka kaga kenan abin da ya kamata mutum ya kare kanshi, ya zauna a matsayin mutumin kirki, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka zauna a wannan yanayi har mutuwa ta zo maka. Ka zama mutumin kirki ne mai kare dokokin Allah. Yanzu gashi dan uwanka ne, la'alla abokinka, la'alla abokin kasuwarka, la'alla mai gidanka, la'alla oganka a wurin aiki, yanzu gashi kake sallata. Mai yawa makwabcinka da ya fi ka arziki, mai yawa shi kuke sallata. Mai yawa makwabcinka da ya fi ka ‘ya'ya, ya fi ka ƙarfi, mai yawa shi kuke sallata. Mai yawa wani ne, duk wanda kuka sallata idan ka kwatanta sai ka ga to ta fiskar ya fi ka. In ɓangaren yaranta ne da talauci, sai ga mutuwa bata bar talaka ba. Idan ɓangaren yaranta ne, bata bar yaro ba. Idan ɓangaren lafiya ne, bata bar lafiyayye ba. Idan ɓangaren dukiya ne, bata bar mai arziki ba. Idan ɓangaren mulki ne, bata bar mai mulki ba. Babu wanda take bari. Idan ɓangaren dangantaka ne, bata bar mai dangi ba. Mutuwa ba wanda take bari. Duk wanda zaka sallata sai kaga akwai wani abin da yake da shi, la'alla ya fi ka, amma yau gashi mutuwar ta ɗauke shi. Tunanin da ya kamata in yi shine ni kuma tana hanya. Wanda ya kamata in yi gawa ta gaba ni ne. Shi yasa wanda daga cikin malamai, mun kawo bayaninsa a baya, ya ce idan ana ƙirga matattu a gidanku ko ana ƙirga matattu a anguwarku, ya ce ka sa kanka kai ne mamaci na gaba. In an ce mamatanku tara a anguwar nan, mutum tara sun mutu a wannan shekarar, ya ce ka sa kanka kai ne na 10. Mutum 10, mutum bakwai sun mutu a gidan nan, ya ce ka sa kai ne na takwas. Duk lokacin da ka ji mutuwa, ka sa kai ne gawar da za ta biyo bayan wannan. Idan mutum yana wannan tunanin, la'alla ba zai kai kansa zuwa ga wani abu na barna ba, sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye dokokin Allah kafin ya koma zuwa ga Ubangiji. Saboda haka mutuwar nan da ake ji, babu makawa, dole za ta riski mutum. Duk yadda za ka yi nemi magani, yau da mutum ya jinya za ta kama shi, sai ƙoƙari nemi magani saboda kariya. Amma wannan duk ba zai hana mutum ya mutu ba. Shi yasa wani daga cikin magabata yana waƙe yake cewa, nu'allilu bid-dawa'i idza maridna, muna neman magani a duk lokacin da muka yi rashin lafiya. Fa hal yashfi min al-maut ad-dawa'u, ya ce shin magani na hana mutuwa? Baya hanawa. Wa nakhtaru at-tabiba, fa hal tabibun yu'akhiru ma yuqaddimuhu al-qada'u, ya ce muna zaɓen likita ƙwararre ko a tafi wasu ƙasashe saboda jinya, ya ce amma likita baya iya jinkirta ajali idan ya zo. Yace wa ma anfasuna illa hisaba, ya ce mu gane rayuwar mu numfashi ne aka ba mu da ake kirgawa, wala hasaratuna illa wa illa fana'u. Lalle sannan babu abin da ya rage, babu wani abu da zai faru na ayyukanmu da komi da rayuwarmu Illa fana'u, face sai karewa. Kuma idan ka duba duk yadda zaka kare kanka, yadda zaka yi ma kanka gata, ka ba ma kanka kiwon lafiya, dole mutuwar nan sai ta zo ta riske ka. Inna tabiba bi dibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a nahbin qad ata, mali tabibi yamutu bidda'i alladhi qad kana abra mislahu fi ma mada, mata almudawi wal mudawa walladhi jalaba ad-dawa'a aw ba'ahu wa man ishtara. Yace duk ƙwarewar likita, inna ɗabiba bi ɗibbihi wa dawa'ihi, yadda ya iya gane jinya da yadda ya iya sanin maganin da zai bayar a warke, la yastati'u difa'a nahbin qad ata, baya iya tunkuɗe mutuwa in ta doso. Yace mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mislahu fi ma madha. Yace sau nawa zaka ga likita ya ba da maganin ciwo an warke, wannan ciwon ya zama shine ajalinsa. Sau da yawa likita zai ba da magani wani ya warke daga ciwo, shi kuma irin wannan ciwon ya kama shi zai mutu a kansa. Duk likitan da zai mutu akan ciwo, mai yiwuwa sai kaga ya taba ba da magani akan irin wannan ciwo, amma shi yanzu mutuwa ta zo ta ɗauke shi akai. Sai ya ce, sai yake cewa wato ya ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a aw ba'ahu wa man ishtara. Yace gadarar mutum a jinya ita ce magani. Duk lokacin da jinya ta kama shi ya nemi magani. Yace to matal mudawi, wanda yake yin maganin ya mutu, wal mudawa, wadda ake wa maganin ya mutu, wallazi jalaba dawa'a, wadda ya ƙagi maganin yake ƙera shi, yake sassaƙo shi, yake jiƙawa ko yake dafawa, shi ma ya mutu. Wallazi jalaba dawa'a aw ba'ahu, haka mai sai da maganin ma yana mutuwa. Wa manishtara, haka mai siyan magani ya je ba mara lafiyarsa shi ma zai mutu. Kenan ba wadda mutuwa ta bari. Magani da Allah ana san shi ne, ana shan shi ne saboda samun sauƙi, amma baka taba jin an ce ma ga maganin mutuwa ba. Yau da likita, yau da wani zai ce maka ga maganin mutuwa zai rubuta maka, ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. Kuma ko da ba musulmi ba ne, ba da za a ce masa ba zai mutu ba yadda. Kowa ya yana da yaƙinin cewa mutuwar nan tana nan. Amma abin da muka rasa shine tunaninta a kowane lokaci, yanzu za ta iya ɗauka na, yanzu za ta iya ɗaukan ka. Wannan shine babbar darasin da ake so a riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru min dhikri hadimil ladhat. Allah ya ce ku yawaita tuna abin da ke yanke jin daɗin duniya. Aka tambaya me ya ce? Mutuwa. Mutuwa babu wani daɗin da kake ciki facin an kama maganar mutuwa sai ka ji abin ya yanke. Babu wani abu da kake ciki na kwanciyar hankali facin aka kawo mutuwa na kusa da kai sai ka ji hankalinka ya tashi. Duk daɗin da kake ciki idan aka yi maganar mutuwa babu daɗi. Malamai suna kwatance suka ce ka tambayi mutum wani irin abinci ya fi so a duniya, ya gaya maka irin abincin da ya fi so. Ka tambaye shi wani irin abin sha ya fi so a duniya, ya gaya maka irin abin da ya fi so abin sha. Ka tambaye shi wani irin abin hawa yake so a duniya, ya gaya maka wani irin gida ya fi so duka. Sai a kawo shi a ajiye shi a irin gidan da yake so, da irin suturar da yake so, da irin abincin da yake so, da irin abin shan da yake so, da irin abin hawan da yake so. Sai duk a damƙa masa a ce ga su, ka ci abinci, ka hau abin hawan nan ka zaga ka dawo, ka ci abincin nan, ka hau gadon nan ka kwanta, ka sa suturar nan, ka sha abin shan nan duka. Amma dai an baka awa 3 shine ajalinka, za ka mutu. An ba mutum awa 3, wannan abin da aka ce masa mai daɗin ba zai iya natsuwa ya ci ba. Gashi yana so amma ba zai natsu ya ci ba. Abin hawan da aka bashi ba zai iya hawa yawo ba, hankalinsa ya tashi. Saboda me? Saboda a lokacin bai da damuwa da tashin hankali irin mutuwar nan a wane ne za ta ɗauke shi. To me yasa ni ma ba zan ɗauki wannan a matsayin darasi ba? Kai ma ka ɗauki wannan a matsayin darasi. Mutuwar nan idan ta zo ba abin da zai tunkuɗe ta. Saboda haka kenan mutuwa lallai tana nan muna haɗe da ita, babu abin da ya raba mu da kullum muna tare da ita. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Mutuwar nan tana nan kusa da kai. Allah ya ce mun fi kusa da mutum akan jijiyar wuyarsa. Kenan mutuwa tana kusa da ni, tana kusa da kai, amma in yi ma kaina shiri kafin ta zo. Wanda ya yi ma kansa shiri kafin ta zo shine mai dabara. Wanda ya jinkirta yana zan tuba, zan daina barna, zan kama sallah a jam'i, zan kula da sallah, zan yi kaza, amma nan gaba sai na yi kaza. Wannan har yanzu bai shirya ma tuba ba, bai shirya ma tafiya gaban Allah kyakkyawan yanayi ba. Allahumma innahu qad nazala bika. Ya Allah, shi wannan bawan da muke sallata yanzu ya sauka gare ka.
Wa anta khairu manzulin bih, kai kuma kai ne mafi alkhairin wanda ake sauka a wurin shi. Bi ma'ana abinda wannan addu'ar take nunawa, baƙo idan ya zo ya sauka a wurin mutum, wani na kyautata ma baƙonsa, wani ya muzanta wa baƙonsa, wani ya taimaki baƙon, wani ya ƙi taimakonsa, wani ya sake ma baƙo fiska, wani ya ƙi sake masa. Wani kuma idan zai yi baƙo sai ya tanadi abin ma da baya ci a gidan shi sai ya ma baƙonsa. Ya nemi abinci mai kyau, ya nemi abin sha mai kyau, ya nemi wurin kwana mai kyau, ya nemi banɗaki mai kyau don ya mutunta baƙon, saboda faɗin manzo Allah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, ya girmama baƙonsa. To ɗabi'a ce ta mutanen kirki su girmama baƙo. Sai ya ce innahu nazala bika, lallai yanzu shi wannan bawan baƙonka ne, wa anta khairu manzulin bi, kai kuma kai ne mafi alkhairi ga duk wanda baƙo ke zuwa masa ya kyautata masa, kai kafi kowa iya kyautata ma baƙo. Wannan yabo ne da jinjina ake ma Ubangiji. Da lafuyan nan lafuzan ake girmama Ubangiji, ana masa yabo, yaga ya cancante ma bawan rahama sai ya yi masa. Irin yadda kuka kaskantar da kanku a wurin yi ma mamaci sallah, irin addu'o'in da aka yi ta yi, lafuzan da aka yi ta na kaskantar da kai da mama Ubangiji girmansa da yabo da jinjina masa, irin wa'annan suke taimakawa wurin Allah karɓi addu'ar da wuri. Allahumma innahu qad nazala bika, ya Allah wannan bako ne ya sauka gare ka, wa anta khairu manzulin bi, kai kuma kai ne mafi alkhairin duk wanda ake sauka a wurin shi, babu wanda ya kai ka alkhairi. Nan an yabi Ubangiji. Faqirun ila rahmatika, wannan bawan da ya taho gare ka mabukaci ne ga rahamarka, yana son rahamarka, yana neman gafararka. Faqirun ila rahmatika, mabukaci ne ga rahamarka. Wa anta ghaniyun an azabihi, kai kuma mawadaci ne game da yi masa azaba. Bi ma'ana in kai masa azabar babu abin da azabar za ta ƙara maka, kai mawadaci ne akan yi masa azabar, shi kuma mabukaci ne ga rahamarka. Ya Allah kai masa rahama. Wannan yabo ake ma Ubangiji. Har yanzu ana nuna Ubangiji ta'ala ya wadatu game da yi bawa azaba, don ya yi bawa azaba babin da zai karu da shi, don ya bar bawa ya masa rahama babin da zai rage shi. Shi Allah ta'ala da dukkanin mutanen duniyan nan zai ba ma kowa abin da yake so, ba abin da zai rage shi, ba abin da zai rage shi. Shi Ubangiji ta'ala arzikinsa da rahamarsa da kominsa da Ubangiji yake da shi na tausayawa bayinsa, idan ka kwatanta shi da na duniya, na duniya bai wuce ka tsoma yatsa a teku ba. Ka tsoma yatsa a teku ka fitar. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana bayani, yana faɗin wato hadisil qudusi, Allah ta'ala da kansa yake faɗi, da a ce dukkanin duniya maza da mata, mutane da aljanu, manya da yara, tun daga na farko har na ƙarshe, da kowa zai ɗaga hannu ya roƙi Allah. Sallah ya ce kowa ya roƙa bashi. Yanzu da aka zo aka rufe masallacin nan, wani mawadaci ya zo, a ce wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan, ya zo ya ce kowa ya nemi abin da yake so za a bashi. Sai a ce bari a fara ta nan, a ce wannan nawa yake so, sai ya ce miliyan 10 yake so. Kai da ya sayar tamar cik na miliyan 10, in an je na gaba sai ya fi miliyan 10, saboda ya ga an bayar. Wani mai ya ce miliyan 100, shi ma sai a bashi cik ɗin. Wannan da ya ce miliyan 10 sai fara cewa kai ina ma shi ma da 100 ya ce. Idan an je na gaba kuma shi kuma wuce miliyan 100, shi ma abin da zai faɗi daban. Kowa ya gama faɗin buƙatarsa, duk duniya kowa a bashi. Allah ya ce wannan ba abin da zai rage a taskar da Ubangiji ya ajiye ta arzikinsa, sai dai kamar yadda ka ɗau allura ka tsoma a teku ka zare. Teku yana raguwa ko baya raguwa? Eh, mafi yawa ma a nan wasu ba san teku ba. Eh, gaban matasa a nan wurin da yawa ba san teku ba. Teku duk a nan yanke ba mu da teku. Yanzu a nan inda muke da teku shine Lagos kawai, na ke da babban teku. Saboda haka duk wayanda muke da su a nan wayan ai ba teku ba ne, irin ruwan daɗi ko ai kogi ne, shi kogi ne ba teku ba ne. Amma ka duba irin manyan tekuna da ake da su a duniya, wadda akwai manya guda bakwai da ake da su, su suka fi kowanne girma a duniya. Daga ciki akwai wannan na Lagos ɗin. To irin waɗannan tekunan manya, ka dubi yadda teku yake, jirgin ruwa ya zo ya shiga, kaga jiragen ruwa sama da 100 nawa akan wannan ruwan. Wani jirgin ruwan ya shigo anguwan ku ba inda zai zauna. Amma haka irin waɗannan duk suna yawo a cikin ruwa. Dabbobin ruwa sun wuce misali. Ruwa iya ganin ka in ka duba sai kaga kamar ya haɗe da sama, ba bai haɗe da sama ba, iya yawansa ne kawai, tafiyarsa ne. Wannan duka ka zo ka ɗauki allura kawai ka tsoma ka zare, ba za ma gane ka tsoma ba. To haka taskar Allah take.
Allah ya ce illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai dai kamar yadda allura za ta rage teku in an tsoma ta. Wannan ba za ta rage komai ba. Yau da za a ce mutanen garin nan duk aje kogi a wuni ana ɗiba, kowa yana ɗiba, sai ku gama ɗiban ruwan bai ragu ba, ba zai ragu ba saboda yawansa. Amma haka Ubangiji ta'ala yake. Kaga Ubangiji ta'ala mai iya yi ma bawansa duk abin da yake so ne. Kai dai bawa ka bi abin da Allah yake so. In ka bi abin da Allah yake so, shikenan Allah zai maka kai kuma abin da kake so. Wata rana ana halin tsada da bala'i, Ibrahim bin Adham aka zo aka same shi, aka ce masa kai ga tsadar da ake cike, ce ni tsada ba ta ɗaga mini hankali. Ya ce tsada ba ta ɗaga mini hankali, Allah shi ya halicce ni, ya ɗaura mini in masa bauta, kuma ya yi alkawarin in na bauta masa shi kuma zai ɗauki ɗawainiyata. Ya ce shi kenan ni ba ni da wani abu face in bi Allah. Ya ce in na bi Allah wallahi Allah zai mini. Ya ce in za a sai da ƙwayar alkama da dinari guda, dinari guda, ya ce za a sai da ƙwayar alkama dinari guda, ce shankalinsa ba zai tashi ba. Ya san ba shi yake ciyar da kansa ba, ya san Allah ke masa. Da wannan yaƙinin ya samu. Wani ne ya fita zai tafi yaƙi, ya auri mata bata daɗe ba, ka je aka same ta, aka ce za ki yadda mijin ke tafi yaƙi, ya je ya mutu, ya zo ya barki da yara ƙanana, ya zo ya barki a wani irin yanayi, ba mai kula da ke ba kaza, ki tayar masa da hankali ki hana shi zuwa yaƙi. Mun san me ta ce? Sai ta ce ni mijina na san shi mai cin arziki ne, ba shi ne mai yin arzikin ba. Ta ce idan mijina ya je aka kashe shi a wurin yaƙi, mai ci ya mutu, mai arziki azurtawan kuma yana nan. Ta ce lam a'rifu razzaqan innama a'rifuhu akala, fa idza mata al-akalu baqiya Razzaq. Ta ce ban san mijina ba sai mai cin arziki, amma ba shine mai yin arzikin ba. Don mai cin arziki ya mutu, mai yin arzikin yana nan. Sai ta faɗi wannan lafazin. Kaga kenan tana da yaƙini mai azurta ta shine Allah. To mutum ya idan ya samu wannan yaƙini a rayuwarsa ya huta. Wa faqirun ila rahmatika wa anta ghaniyun an azabihi. Allahumma thabbit indal mas'alati mantiqa. Ya Allah ka tabbatar da harshensa a lokacin da za a yi masa tambaya. Idan mutum ya mutu aka sa shi a kabari, ya tabbata idan mutane suka juya za su tafi, tun ana jin ta, tun wanda ke kabari yana jin takun da suke yi, kunninsa na sama, kunnin hagu, yana jin tafiyar da mutane ke yi a doron ƙasa. Idan mutum na tafiya a ƙasa, wanda ke ciki yana ji. Yanzu kamar na idan aka ce ɗakin ne, sai wani ya kama gudu a sama, kai da kake nan zaka ke ji, duk da baka haɗu da ɗakin ɗin tsakanin ku da rata, amma za ke jin takunsa. To haka wanda yake kabari yake jin motsin mutane a cikin makabarta idan suka ji takun da suke ana ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tun yana jin takun su, sannan kuma zai ke jin tahowan mala'iku za su zo su tada shi su masa tambaya. A wannan lokacin bawa bayi da tashin hankali da ya wuce ya samu ƙetare wannan tambayar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je aka binne wani a makabartar Baqi'a, ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Allah ya ce ku nema ma dan uwanku gafara, ku nema masa dacewa da iya ba da amsa, fa innahu al'ana yus'alu. Allah ya ce domin yanzu za a tambaye shi tambayan kabari. To Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar da harshensa wurin amsa tambayar da za a yi masa. Wannan addu'a ce mai kyau ana bawa bayan ya mutu. Allah ka tabbatar da harshensa wurin amsa tambayar da za a yi masa, domin idan bai amsa tambaya ba fa daga nan samu matsala, daga nan samu matsala. Da zarar mutum bai amsa tambaya ba, a to magana ta ƙare, daga nan samu matsala. Shi yasa malamai suke kwatanta irin wannan abin. A yanzu misali a ce mutum ne yake so ya tafi jami'a, ya gama karatu a jami'a. Na farko ana buƙatar sai result ɗinsa na secondary ya yi kyau. Abu na farko da ake nema idan zai tafi jami'a. Na biyu sai ya yi JAMB, sai JAMB ɗinsa ya yi kyau, ko nan sai ya samu ya je jami'a. Idan ya je jami'ar, ai ba haka kawai zai gama ya fita ba, a'a, shi ma sai idan result ɗinsa na jami'ar ya yi kyau, sannan sai ya fita da result mai kyau. Kaga waɗannan ababe guda uku kullum suna jiranka. Batun sakandirinka kula da shi, sannan na biyu batun JAMB ɗinka ka kula da shi, na uku batun karatunka na jami'ar shi ma sai ka sa ido, don sakandirinka ya yi kyau, JAMB ɗinka ya yi kyau, sai ka je jami'ar baka mai da hankali ba, Baka yi karatu ba, can ma za a iya samun matsala. Sai dai waɗannan suna iya haska maka abin da zaka je ka yi. Ka ce to ka kula, mutuwarka ita ce fefarka da zaka yi ta secondary school. Mutuwa tun daga lokacin ake fara gane wani abu, wani daga wurin mutuwa ake fara gane inda ya dosa. Tambayan kabari ka sa ta ita ce matsayin JAMB ɗinka da zaka yi. Tashin ka yi maka hisabi, ka sa shi ne karatun da za maka na jami'a. Dama maka karatun, yanzu jarrabawa za ka yi a jami'a, to wannan hisabin da za a maka shine jarrabawar ka ta jami'a. Saboda haka kenan akwai hatsari ƙwarai da gaske. Idan mutum ya samu feluwa a wannan, yana da tasiri, zai iya baka feluwa a can. Mutum ya samu matsala a nan, zai samu matsala a can. Amma idan mutum ya haye wannan, da akwai alama zai iya haye wancan. To mutum a yi ƙoƙari, hakan na fa na alaƙa da ayyukan mutane. Allahumma sabbit indal mas'alati mantiqa. Ya Allah, ka tabbatar da furucinsa da amsarsa a lokacin da za a yi masa tambaya. Wala tabtalihi fi qabri. Ya Allah, kar ka jarrabe shi a kabari. A kabari akwai jarrabawa mai yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yayi tahiya ya ƙare, ya nemi Allah ya kare shi daga ababe guda huɗu. Daga ciki akwai neman tsari daga azabar wuta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Allah ya ce ka nemi tsari da wayannan ababe guda. Daga ciki akwai azabar kabari, neman tsari daga azabar kabari. Tabbas a kabari ana yi wa mutane azaba. Wanda bai samu dacewa ba tun a kabari ake fara masa azaba. Amma azabar ruhi ake ma, ba gangar jiki ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Gangar jiki yana iya rubewa, gangar jiki yana iya disa shi, yana iya narkewa, yana iya lalacewa a ƙasa. Amma ruhin mutum shi za ke ɗanɗana ma azabar har zuwa tashin alƙiyama. Wanda ya dace, la'alla ruhinsa za ta ɗanɗana ma ni'imar har zuwa tashin alƙiyama. To tambayar da za a yi a kabari tana da alaƙa da abin da zai biyo baya. Idan mutu ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka yi bawan ba mutumin kirki aka yi masa tambaya, man rabbuka? Sai amsa ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. A ce me addininka? Mutumin kirki sai ya ce addini na shine musulunci. Me zaka ce game da mutumin nan da ya zo yake da'awa akan musulunci? Na shaida shi manzon Allah ne. Idan mutum ya haye, daga nan sai a ce maka ka ji daɗi, ka yi bacci irin na ango cikin kwanciyar hankali. Daga nan sai a fara ɗanɗana masa ni'imar da zai samu gobe kiyama. Wadda kuma yake mutumin banza, ga tambaya mai sauƙi amma ba zai iya amsa ta ba. Dan tambaye shi waye ubangijinsa, manzo Allah ya ce sai ya buɗe baki, ha ha la adri, yana nishi, yana ihu, yana cewa ban sani ba. Me addininka? Ban sani ba. Me waye manzonka? Ban sani ba. Ko musulmi duka ya gagar amsawa. Wannan tambayoyin da kuɗan nursery school zai iya amsa su, amma sai gagar amsa saboda bai samu dacewa ba. Daga lokacin sai ya ce la darait, kar ka sani. Mala'iku su fara ɗanɗana masa azaba tun daga wannan lokacin. Haka kenan akwai hatsari. Abin ba yana da alaka da hadda ba ne, ba yana da alaka da sani ba ne, yana da alaka da aiki da rayuwar da mutum ya duniya. Rayuwa mai kyau tana da alaka da wannan. Mummunar rayuwa tana da alaka da rashin amsawa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Ibn al-Qayyim rahimahullahu a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa man mata ala shay'in bu'isa alaihi. Yace wanda ya rayu akan abu, irin abin da ka rayu akai, idan mutuwa ta zo akan irinsa ake mutuwa. Akan abin da aka mutu akai ake tashin mutum ranar alkiyama. So akan abin da mutum ya mutu yana da alaka da kuma tambayar da kabari, wato zai zo a kabarinsa. Wanda haka kenan idan aka zo aka yi tambaya, sai malam ya kama daga cikin addu'an wala tabtalihi fi kabari, Allah kar ka jarrabe shi a kabarinsa. Saboda a kabari ana yin azaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar ce laula an tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum azabal qabri, da ba don kada ku gagara binne junan ku ba, manzo Allah ya ce da na roki Allah ya jiyar da ku yadda ake azabar kabari. Ihun da mutum yake a kabarinsa, da mutum ɗaya zai yi ihu a makabarta, duk garin nan ba mai iya zama saboda ƙaran ihunsa, saboda tsoro da tashin hankali. Amma sai aka rufe mana shi. Za ka ɗauki mamaci za ka tafi makabarta, idan mutumin kirki yana cewa ku yi sauri ku kai ni, idan mutumin banza ne yana ihu yana cewa kumai da ni, kumai da ni, ina za ku kai ni? Amma manzo Allah ya ce kowace halitta tana jin ihun da yake lokacin da aka ɗauke shi za ta tafi da shi makabarta. Idan mutumin banza ne Yace sai mutum kadai Allah ya hana su ji, mutane ne kadai ba sa ji. Su sauran kuma sai Allah ya sanya musu za su ji, su kuma ba abin da suke mantawa irin shi. Yanzu za su ji su rikita, yanzu sai su shi kenan kuma su manta, sai ci gaba da rayuwarsu, su sake ji su sake mantawa, sai Allah ya sa musu manta wannan abu. Amma manzo Allah ya ce law sami'ahu al-insanu la sa'iqa, da mutum zai ji yadda dan adam yake da tsoro, ya ce da mutum zai suma. Duk wanda ya ji wannan ihun sai ya suma. Kaga da zama ba zai yiwu ba. Saboda haka a kabari ana yin azaba, a kabari akwai fitina, a kabari akwai ni'ima, a kabari akwai dacewa. Don wannan mutum zai nemi dacewa ne a kabarinsa tun daga ayyukansa na duniya, suke da alaka da makwancinsa na kabari, suke da alaka da makomarsa ta gobe kiyama. Allah ta'ala ya samu dace. Wala tabtali fi qabrihi bima la taqata lahu bi, Allah kar ka jarrabe shi a kabarinsa da abin da bai da iko a kansa. Wa alhiqu bi nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya Allah ka sada shi da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma, a nan wurin wa alhiqu bi nabiyhi Muhammad, ka sada shi da manzonsa. Duk mutumin da ya imani zai shiga aljanna, ana sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka zo kafin a shiga, za a zo a tara mutane, a zo a shayar da su wani ruwa da Allah ta'ala ya tanada a haudin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ruwan alkausar. Wannan ruwan idan aka ba wa mutum ya sha, daga rannan an cire masa na'urar jin ƙishirwa, ba zai sake jin ƙishirwa ba har abada. Idan ya sha wannan, ba zai sake jin baƙin ciki ba, ba zai sake jin damuwa ba, ba zai sake jin ɓacin rai ba. Yau duk abin da kake da shi, wani lokaci sai kaga akwai abin da yake damunka. Za ga mutum iya amma abin da yake ɗaga masa hankali ya gagara bacci. Za ga mutum talaka ne iyaka, akwai abin da yake ɗaga masa hankali ya gagara bacci. Za ga mutum mai mulki ne, amma akwai abin da ke damunsa ya gagara bacci, sai ga gagara bacci saboda damuwa, damuwa ta duniya. To amma idan mutum ya je can, dukkanin wannan sai a yaye mutum. Wala za'ana ma fi sudurihim min ghillin, duk abin da ke na kunci da bacin rai da damuwa na zuci sai an wanke shi an cire kafin mutum ya shiga aljanna. To an hada mutum da manzon Allah kenan. Amma malamai su ƙarƙashin wannan suka ce wadda ake hadawa da manzon Allah shine wanda ya riko da koyarwarsa. Wannan yana nuna mana riko da koyarwar manzon Allah. Wanda bai riko da koyarwarsa ba, ba zai samu wannan darajar ba. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai an tara mutane an zauna za a ba da ruwan, manzo Allah yana shigo yana wurin, sai mala'iku shigo su ta cire mutane, ana ciccire mutane, kai tashi ka fita, kai ma tashi ka fita, kai, sai su ta cire mutane. Manzo Allah ya ce ummati ummati, al'umma ta ce fa, wannan al'umma ta ce za a cire su. Sai su ce manzo Allah fa innaka la tadri ma ahdasu ba'dak, baka san me suka kirkira bayan ka ba. Fa innahum qad ghayyaru wa baddalu, sun canza koyarwanka sun yi nasu, sun canza naka sun ɗau nasu, sun yi wani abu daban saɓanin abin da ka bar su a kai. Manzo sallallahu alaihi wasallama da kansa a wurin sai ya tashi sai ya ce idan fa suhtan suhta, idan fa bu'dan bu'da. Cin haka ne ai nesa da su, a fidda su, za a tsame duk wanda baya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fidda shi daga wannan wuri. Kenan mai samun tsira shine wanda ya riko da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kar ka haramta mana ladansa, wala taftinna ba'da, kuma kar ka fitine mu bayan shi. Karka haramta mana ladansa, ana bashi ma'ana guda biyu. Wannan sallar da muka yi, ya Allah kar ka haramta mana ladan mu mu samu. Wala tahrimna ajra, ya Allah wannan abin da muka zo nema masa na kuɓuta, ya Allah kar ka haramta mana shi. Ya Allah ka karɓi addu'ar mu, ka gafarta masa, ka yi masa rahama, ka haskaka kabarinsa, ka yalwata masa, ka tabbatar da harshensa wurin amsa tambayoyi, ka wanke shi daga kurakuransa, ka kawar masa. Wannan addu'ar ya Allah kar ka haramta mana, bi ma'ana kar ka ki amsa ta, kar ka ki amsa ta. Allah ka amsa mana wannan addu'ar. Wala taftinna ba'da, mu kuma kar ka fitine mu bayan mutuwarsa. Menene fitinar? Shine sabon Allah, shine sabon Allah. Ba fitinar da ta kai sabon Allah. Mutum ya karkace matafarkin Allah ya abin da ransa yake so. To wala taftinna ba'da, mu kuma da muka sallaci dan uwanmu yanzu, ya Allah kar ka fitine mu bayan shi, shi kam ya mutu, kai kuma bayan shi me zai faru? Kar Allah ka fitine mu da sabonka, kar ka fitine mu da ayyuka na barna, ka daura mu akan tafarki na daidai. Yau idan mutum ya mutu, ka je ka masa sallah, ka masa wanka, ka mar sallah, ka masa kabari, ka binne shi, ka masa addu'a, ka tafi. Bayan lokaci Zai kasance duk abubuwa da suka fi komi ban tsoro guda uku, mai yiwuwa shi sun faru sun wuce. Ɗanɗana mutuwa, ya ɗanɗana ta, ya ji yadda ake, yanzu ya mutu, shi kam nasu ya wuce. Matsan kabari, mai yiwuwa an yi, ya wuce. Tambayar kabari, mai yiwuwa an yi, ya wuce. In ya dace ya dace, in bai dace ba shi kam da ya riga ya ga ina ya dosa. Yanzu babban tashin hankali, ni da kai da muka rage a raye, a wani yanayi za mu tafi? Shi da abin da ya fi tashin hankali. Ni da nake raye yanzu, ni idan mutuwar ta zo, a wani yanayi zan mutu? Idan na zo cikawa, da wani irin yanayi zan cika? Wannan shine abin tsoro, shine abin tashin hankali. Duk cikinmu ba mai shakkan mutuwa, amma mafiya ba ma kawo ta kusa ne, kowa na kai ta nesa. To ya ga ɗan shekarunsa kaɗan, me ya rage masa, yana gani abin nan. A'a, an ce wata rana wani ya taɓa zuwa ya je tambayi boka, ya ce wa boka ya buga masa ƙasa ya duba, saboda boka ya buga masa harkan kasuwa, ya ga ana harka. Duk abin da boka ya ce masa ya sai ga nan samu yake. Idan boka ya ce bar kaza, sai ya bari, ko sai ga nan alheri yake. Wata rana wani ya shiga mota, an ce daga ko Yola ne zai je Kano, ko daga Gombe ne zai je Kano. Sai bokansa ya ce masa idan ana tafiya aka je ƙauye gari kaza, wani gari ne a hanya, ya ce kai ka sauka wurin. Ya ce sauka? Ya ce eh, ka sauka na ce maka, kai ka sauka, daga nan ka sake neman wata mota ka je. To da yake yana abokan biyayya sai yadda. Ana tafiya yana ta sakawa a ransa, to in sauka ne ko karin sauka? Sai yadda, da aka je garin sai ya sauka. Abokan tafiyansa, wani haka? Ya ce akwai abin da zan yi a nan, ina zuwa, ku je kawai, ina zuwa. Sai ya sauka. Bayan sun tafi sai ya tsaya ya nemi mota, ya dan daɗe yana neman mota, daga baya ya samu mota, suka kama hanya. Kafin su je Kano suka riski waccar mota ta farko da ya fita, an yi hatsari, kowa ya mutu a motar, kowa ya mutu. Shi da ya fita shi kare da mutu. Yanzu wannan ka ce masa bokanci ba kyau, yadda? Eh, ka zo ka ce masa ah, bokan da ya kuɓutar da shi, shi yana ga boka kuɓutar da shi daga mutuwa. To yanzu irin wannan yana da irin wannan tunanin, boka ya duba masa ya ce kaza. To irin wannan sai je samu bokan shi da yake da yaƙini, sai ce don Allah ya duba masa saura masa shekara nawa. Bokan nan ya buga, ya buga, ya buga, ya ce hawa, kana da sauran shekaru, shekara 50 ya rage maka. Ya daka tsalle, ya yi dariya, kana da shekara 50. Ya ce to zai sabon Allah na shekara 30, sabi Allah ya kara 30, tun da yana da yaƙinin shekara 50 zai yi. Sai ya zo kuma sai ya tuba, sai ya sha sauran shekaru, ya sayi carbi, ya samo buzu, zai zauna ya ta sallan dare na istighfari yan shekarun da suka rage ne. Kawai sai ya kama sabon Allah. Ashe boka bai ga abun daidai ba, ya kwana 5 ne ya rage, ya kama sabon Allah, cikin sabon Allah ya mutu. Saboda kaga kenan wannan babu tashi hankalin da ya wuce wannan. To dan adam a kowane lokaci shine cikawarka. Cikawarka fa tana da alaka da ayyukanka da kake yi yau da kullum. Wanda ya saba aiki mai kyau, mafiya idan mutuwa ta zo zai mutu cikin natsuwa da kuma da kalmomi masu kyau. Wanda ya saba aiki na shedana da aiki na rashin gaskiya, da irin wannan kalmomin yake mutuwa. Wallahi wata rana a specialist wannan asibiti na unguwar mu je kada fari, wani mutumi bai da lafiya, yana ashar, yana zagi. Muka zo kusa da shi, ana laƙana masa kalmar, muna laƙana masa kalmar shahada, yana ɗura mana ashar. Ana ta ƙoƙarin ya gane inda aka dosa, ina wallahi da kalmar ashar ya mutu. Don Allah mutum irin wannan wace irin rayuwa mutum yayi? Abun ban takaici, abin haushi, mutum ya mutu yana zagi, yana ɗora ma wani ashar, yana zagin shi. So yana da alaƙa da mutum, abinda mutum ya saba yi yau da kullum. Idan bala'i ya zo masa, me yake ambato? In Allah ne, to in bala'in mutum ya zo, Allah zai ambata. Idan bala'i ya zo masa, ashar yake, zagi yake. Idan bala'in ya zo, wannan din zai yi. Duk abin da ya saba yi shi zai. Yace wala taftinna ba'da, taqulu zalika bi ithri kulli takbira. Wannan addu'ar zaka yi ta yi bayan kowace kabbara. Kabbar bari nawa ne? Hudu. Kowace kabbara sai ka yi wannan. Wa taqulu ba'da rabi'a, za mu tsaya nan. In kai kabbara ta huɗu kuma ga abin da zaka ci. Saboda haka kenan kabbara ta farko da kabbara ta biyu da kabbara ta uku, malam ya kawo duk wa'annan addu'o'in da muka karanta daga farko zuwa nan, su zaka yi ta faɗi. Amma abin da sunna ta koyar, kabbar bari guda hudun nan kowace da abin da ake yi. Kabbara ta farko za a karanta Fatiha ce, karatun Fatiha ake a kabbara ta farko. Sallan mamaci sai an karanta Fatiha. Kabbara ta farko karatun Fatiha za ka yi. Kabbara ta biyu Za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yabi Ubangiji, ka jinjina masa. Kabbara ta uku sai ka keɓance shi mamaci da addu'a, ai ta masa addu'a shi a kabbara ta uku, shi kaɗai za ka yi ta yi ma addu'a. Bayan ka karanta Fatiha, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi yabo ga Ubangiji, ka jinjina masa. Idan ka yi kabbara ta uku sai ka kama mamacin addu'a. Idan baka iya addu'in duka ba, ko Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, ka riƙe ita yi masa. Idan iya wannan ka iya ita yi, in ka iya wanda ya fi wannan ka yi ta maimaitawa har liman ya sake kabbara ta gaba. Kana mamacin addu'a, Allah ka yi masa rahama, Allah ka gafarta masa. Amma babban abin da aka fi so shine mai da hankali lokacin yi masa addu'a. Za ka yi masa addu'ar kake hararo abin da kake faɗi, kake hararo ma'anar, da gaske addu'ar kake. Allah ta'ala baya amsa addu'ar duk kalbin ghafil, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuciyar da ta kanu da abin da take faɗi, Allah baya amsa addu'arta. Tunda Allah ka kare mu, Allah ka yi mana kaza, amma hankalinsa na wani wuri, yana faɗan abun da harshe amma baya zuciyarsa, wannan ba karɓan addu'arsa. Ya kasance kana faɗin abun a harshe, zuciyarka tana bugawa da wannan lafuzan da kake faɗi, wannan abin yana tasiri tattare da kai. Irin wannan addu'ar kai ake so kai mamaci. To irin su ne in ka ce za ka ware a wurin jana'iza, su waye suke da wannan sallar, abin da suke faɗi yana da alaƙa da zuciyarsu, yana taɓa zuciyar, suna faɗa, yana bugan zuciyar, suna jin abun da gaske. Ba su da yawa cikin mutane, ba su da yawa. Wani yana addu'a ne kawai yana Allahumma ighfir lahu warhamhu, hankalinsa na wani wuri, baya tuna mamaci ne a gabansa, baya tuna wani ne ya mutu, baya tuna wanda ya mutu dan uwansa ne ko makusancinsa ne ko wani nashi ne ko wani ne wanda ya fi shiga ta a duniya. Ma gashi duk abin da yake da shi bai tare masa mutuwa ba, shi baya tunanin haka, baya tunanin haka. Duniyar akwai abin tsoro. Mutum aka je aka binne a makabarta, a makabarta aka kamo hanya za a dawo, wani yana kan mashin ɗinsa yana waya da shi aka dawo makabarta, a bakin cross na FC mota ta kashi ma ya mutu. Daga makabarta yake ya je binne wani, mai yiwa lokacin da shi aka yi sallah, mai yiwa da shi aka masa wanka, mai yiwa da shi aka sa shi a kabari, an gama. Ashe abin da ya rage masa bai fi mintoci ba, shi ma bai sani ba. Akwai ban tausayi kamar ɗan adam. Ɗan adam abin tausayi ne, da baka san ranar da zaka mutu ba, abin tausayi ne ko abin tashin hankali ne. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kullun ka zauna kan aiki na kware, kar ka yadda mutuwa ta riske ka baka kan tafarkin addini. Ka je ka kauce wani wuri zaka sabi Allah, mutuwa da zo ta ɗauke ka, to daga nan an tabe. Babin da ake so kullun ka kasance akan shiri, akan kayi damarar ka kawai ta koma zuwa ga Allah. In mutuwar ta zo sai ka tafi a wannan yanayin, in ba da zo ba ka samu dama ka ƙara aikin alheri. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu aladan, abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Na'am, akwai tambaya? Ko babu? Alaikum assalam. To na ga ba mu karanta ta hudun ba ne, amma bari mu yi bayani. Kabbara ta huɗu ba a yin komi, babu wata addu'ar da aka ce ta yake. Saboda da kai kabbara ta huɗu zaka iya sallamewa. Amma kamar malaman Malikiya sun ce idan kai kabbara ta huɗu ba laifi ne kai wa sauran mutane addu'a ba, ai duk abu ne na alheri. Ka ce Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa shahidina wa ghaibina, irin wannan. Suka ce mutum yayi irin wannan bayan kabbara ta huɗu ya sanya sauran mutane ma gaba ɗaya, ya yi ma mamaci, ya yi wa sauran al'umma gaba ɗaya, wadda suka zo ya musu, wadda ba su zo ba ya musu, wayanda suka mutu ya musu, wayanda ke raye ya musu, maza ya musu, mata ya musu, manya ya musu, ƙanana ya musu. Kaga duk a wannan addu'ar ta game kowa, shi ma ya shiga ciki. Malikiya sun nuna irin wannan addu'ar za a yi, akan ta za mu tashi insha Allah ta'ala karatunmu na gaba. Na'am. Magana akan mutuwa yawanci ba a cika samun tambayoyi ba saboda jiki mutuwa yake. To Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe.